Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 39 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin sata. Muhammad bin Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki ya saci Alƙur'ani, to alama ce da take nuna cewa yana yin wasu kurakurai a cikin sallarsa. Idan mutum kuma ya yi mafarki cewa ya saci wani abu daga cikin kayayyakin da suke cikin Ka'aba, to alama ce da take nuna cewa yana zakke ma wata mace wacce wannan macen muharramarsa ce. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya saci wani abu daga cikin kayayyakin sadaka, to alama ce da take nuna cewa yana yi ma Allah Subhanahu wa ta'ala ƙarya. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya saci takalmi sannan kuma ya sa wannan takalmin, to alama ce da take nuna cewa yana yaudarar wata mace, sannan ita kuma ta yarda da shi, tana ganin kamar ba yaudarar ta yake yi ba. Shi kuma Nabilisi cewa ya yi, Nabilisi ya ce idan mutum ya yi mafarki cewa ya saci wani tauraro da yake sararin samaniya, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana satar wasu abubuwa waɗanda waɗannan abubuwan suna da matuƙar ƙima, suna da matuƙar daraja. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya saci wani abu daga cikin abubuwan sadaka ko kuma abubuwan da aka yi tanade su domin kusanci ga Allah Subhanahu wa ta'ala, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana yin ƙarya ya damfara ta zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wanda ya yi mafarki cewa ya saci Alƙur'ani sai ya ɓoye wannan Alƙur'ani, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana sata a cikin sallarsa, ma'ana yana yin wasu kurakurai a cikin sallarsa. Ibn Shahin kuwa cewa ya yi, Ibn Shahin ya ce idan ɓarawo ya yi mafarki cewa ya yi sata amma an ɓoye satan nan an hana ta bayyana, to alama ce da take nuna cewa lokacin tubarsa ya yi. Sannan idan mutum ya yi mafarki cewa alƙalaminsa ya ɓata ko kuma an sace masa alƙalami ko kuma ya siyar da alƙalaminsa ko alƙalaminsa ya karye, to alama ce da take nuna cewa wannan mafarki babu alheri a cikinsa. Wanda kuma ya yi mafarki cewa makullinsa ya ɓata ko kuma an sace masa makulli, to alama ce da take nuna cewa wasu daga cikin lamuransa za su yi jinkiri. Wanda ya yi mafarki cewa dokinsa ya ɓata ko kuma an sace masa dokinsa ko kuma dokinsa ya tafi wani guri, gurin da bai sani ba, to alama ce da take nuna cewa wani mara lafiya zai mutu, wani nasa ko ɗan uwansa ko na kusa da shi dai mara lafiya zai mutu. Wanda kuma ya yi mafarki cewa yana banɗakin wanka sai aka zo aka sace masa wani abu, to alama ce da take nuna cewa zai yi rigima da wani a gaban sarki ko kuma a gaban wani shugaba. Shi kuma Karmani, Malam Karmani cewa ya yi idan mutum ya yi mafarki cewa wani mutum ya shiga gidansa ya satar masa fulo, fulo dai wanda mutum yake amfani da shi lokacin da zai kwanta yake jingina kansa a kai. Idan mutum ya yi mafarki cewa wani ya shiga gidansa ya satar masa fulo, to alama ce da take nuna cewa akwai wani mutum da yake bin matarsa yake yaudararta, ko kuma yake bin wata maƙwabciyarsa yake yaudararta. Sannan kuma bayan hakan mafarkin yana nuna cewa wani mutum a gidansu ko kuma wani mutum a gidan maƙwabtansu zai mutu, kuma wannan mutumi ɗaya ne daga cikin waɗanda suke yi ma gidan hidima.
Ku yi mana afuwa, wannan babin yana da faɗi sosai, amma kasancewar ya zo mini a lokacin da nake da ƙarancin lokaci, don haka na taƙaita shi sosai. Mu kasance a darasi na gaba. Mun gode.